أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci na Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda muke kawo muku maganganu akan sani da kuma ƙara gane su wane ne Ahlul Baiti, wato iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a cikin waɗannan makarantu guda biyu na Shi'a da Sunna, sannan kuma a cikin littattafai, ko kuma in ce a cikin Alkur'ani mai girma da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yau ma kamar kowace rana muna tare da Malam Mustapha Muhammad a cikin wannan fili domin ci gaba da shiri. Sannan kuma kafin in gabatar muku da malam, muna ƙara taya ku murna waɗannan ranaku na haihuwar waɗannan bayan Allah, jikokin manzon Allah guda biyu, wato Sayyida Masuma salamullahi alaiha da kuma ɗan uwanta Al-Imam Rida salamullahi alaihi, wanda insha Allah wannan Juma'a mai zuwa za ta kama haihuwarsa. Saboda haka muna ƙara taya ku murna. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Barka da zuwa wannan fili mai albarka.
Barkan mu juna, Malam Anas.
Na'am, to insha Allah yan uwa masu kallon mu, kafin mu fara za mu je mu dawo domin mu fara shiri, saboda haka ku kasance da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan fili. Insha Allah ku kasance kuma da mu tun daga farkon shirin har zuwa ƙarshen sa insha Allah. A karmakalla, satin da ya gabata kun kawo mana bayanai dangane da siddiƙanci ko kuma wannan matsayi na siddiƙanci, wanda kuka yi mana bayani cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta taka wannan matsayi kuma fiye da ma yadda ita Sayyida Maryam salamullahi alaiha ta taka. To zan so bayan shi littafi da kuka kawo, wanda kuka ambace shi da Matalibul Aliya, Al-Matalibul Aliya afwan, kun faɗa cewa shi ya kawo wannan ra'ayi. To zan so idan akwai wasu malamai ɗin da suka faɗi shi wannan hadisi ko kuma ita shi wannan matsayi, to za mu so da ni da masu kallo mu ƙara jin ƙarin bayani insha Allah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa masu kallonmu da bibiyar wannan shiri, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake nuna mana wannan rana da wannan dare da wannan lokaci domin ci gaba da bayani a inda muka tsaya a satin da ya gabata dangane da shi wannan maudu'i da muke tattaunawa, wanda ya shafi matsayi da mukamai na diyar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Fatimatu Zahra alaihi salam, da kuma abubuwan da suka faru da ita, wanda kuma kila insha Allah mun samu lokaci zai zo a nan gaba. Mun ɗau lokaci, Malam Anas, muna tattaunawa kan wannan. A satin da ya gabata mun yi ƙoƙarin kawo al'amarin da ya shafi siddiƙanci na Zahra salamullahi alaiha, kamar yadda muka yi bayani cewa dukkan abin da ya shafi Sayyida Maryam salamullahi alaiha na matsayi da kima da darajoji, labudda ya kasance Zahra salamullahi alaiha tana da shi kuma tana da linki a kan shi. Kasantuwar Zahra salamullahi alaiha ta fito daga gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ita jinin ma'aiki ce da kuma baiwa da tanadi da Allah subhanahu wa ta'ala ya mata domin ta samar da a'imma alaihimussalatu wassalam. Sannan kuma Da shugaba na wannan zamani wanda muke ciki shine sahibul asr wa zaman, wanda zai cika wannan duniya da alkhairi.
Ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Na'am.
Wanda idan muka yi la'akari, Sayyida Maryam salamullahi alaiha, Allah subhanahu wa ta'ala ya mata baiwoyi kala-kala wanda ta taka matsayi kala-kala, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya bata waɗannan matsayi ne ko kuma an tarbiyyantar da Maryam salamullahi alaiha domin ta iya samar da Isa alaihi salam.
Salamullahi alaihi. Na'am.
Amma Zahra alaihi salam ta tarbiyyantu saboda samar da Hassan da Husaini da kuma Zainul Abidin da kuma Muhammad Bakir da Ja'far Sadiq da Musa Kazim da Ali ibn Musa Rida, gashi nan har zuwa sahibul asr wa zaman al-Mahdi, kamar yadda mutane suka fi sanin shi, ajjalallahu ta'ala farajahu sharif.
Salam.
Wannan shimfiɗa ce daga ciki ko kuma maganganu ne wanda mun sha yi, sai dai babu matsala daga maimaitawa, domin kullum kila muna samun masu kallo ko kuma masu bin shirin sabbi dangane da shi maimaitin magana ko wani abu. Sannan kuma a babi na fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin.
Tanfa'ul mu'minin.
Wannan shi ya sanya muke maimaita saboda waɗannan matsayi mun bibiyo su ɗaya bayan ɗaya wanda suka shafi ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Amma dangane da abin da ya shafi bahasinmu na satin da ya wuce, ɗorawa ko mu ce wasalawa kan abin shine cewa kamar yadda malamai muka karanta sun yi mana bayani da ta'arifi kan cewa idan aka ce mutum siddiƙi ne, wani irin mutum ne wannan? Sannan shi kanshi wannan matsayi na siddiƙanci ya yake a wurin Allah subhanahu wa ta'ala? Sannan mutumin da ya taka wannan matsayi, to yana da kyau al'umma su fahimci to wannan matsayi ne wanda daga shi sai annabta, kamar yadda malaman tafsiri muka karanta a sati 2 da suka gabata.
Na'am.
To tunda ko haka ne, wasu mutane ne waɗanda kamar yadda su malaman tafsiri suka bayyana mana na ɓangaren Shi'a da Sunna wanda muka kawo cewa duk wanda ya kai wannan matsayi yana da wani khususiya ko wasu khasa'is wanda Allah subhanahu wata'ala ya keɓance shi da shi, zai zama hatta jin shi da ganin shi za su zama Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Idan abu zai buɗe baki ya magana, duk abin da zai fito daga bakin shi zai zama gaskiya ne. Ko da tunani zai yi, zai kasance tunanin shi ya zama gaskiya ne.
Shi wanda ya taka wannan matsayi ɗin.
Shi wanda ya taka matsayi na siddiƙanci.
Na siddiƙanci. Na'am.
Mun kawo magana na Aisha Ummul Mu'minin, matan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda wasu suka kira ta ko suka bata wannan matsayi na siddiƙa.
Wannan matsayi na.
Mun yi ƙoƙarin wasalawa mu yi bayani ko kuma mu bincika kan cewa da gaske ne wannan matsayi ta cancance shi ko ba ta cancanci wannan matsayi ba.
Ƙwarai.
Wannan layi ne na Banu Umayya da suke ƙoƙarin dukkan abin da ya shafi Banu Hashim ko gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, matsayi da ya ɗauko ya bawa zuri'ar shi ko kuma ya bawa wasu sahabban shi na musamman, sai su ɗauko wannan matsayin ko su share wancan su ba wancan, ko kuma su raba biyu su ce wancan ma yana da shi, wannan ma yana da shi.
Yana da shi.
Wanda da yawan abubuwan za ka ga wasu abubuwan na ban dariya ne. To shi ko ilimi da hankali abu ne wanda yake ƙoƙarin aza komi a bisa ma'aunin shi.
Ƙwarai.
Sai muka yi tafiya cewa a matsayin mu na almajirai, lokacin da muke jin waɗannan maganganu, ya kamata mu binciki malaman addinin musulunci kan cewa da gaske ne Zahara ta taka wannan matsayi na siddiƙanci ko bata taka ba. Binciken mu ya nuna mana ta ya tabbatar da cewa sai da Zahara ta taka wannan matsayi.
Cewa ta taka.
Amma wancan ɓangaren fa, Ummul Mu'minina Aisha da ake magana, shin da gaske ne ta taka wannan matsayi ko bata taka ba?
Ƙwarai.
A hadisan da muka karanta a satin da ya wuce na Bukhari ya nuna cewa Aisha bata ma kama hanyar wannan mataki ba, bale a kira ta da matsayi na siddiƙanci.
Siddiƙa.
Waɗannan, kamar yadda muka kawo littafin Al-Matalib Al-Aliya, kamar yadda kai ishara a satin da ya wuce muka kawo shi, wanda hadisi ya zo ko ruwaya ta zo da magana wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma ita kanta Aisha take tabbatar da cewa Sayyida Zahra Siddiqiya ce. Duka waɗannan ruwayoyin sun fito ne daga Aisha.
Na'am.
Amma muwasala a cikin wasu littattafai kan wannan hadisin ko wannan ruwaya din na cewa shin banda Al-Matalib Al-Aliya da ya kawo wannan ruwaya, shin muna da wasu littattafan da suka zo da ruwayoyi kan wannan hadisin na cewa Zahra salamullahi alaiha Siddiq ya ce, ko ba mu da shi?
Na'am.
Wannan shine kusan abin da za mu yi tarkizi a yau a cikin wannan dare, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya fawwala mana lokacin ya kuma ara mana abin da za mu yi magana kan shi. Daga ciki abin da za mu fara da farko kan shi wannan hadisi, daga cikin wannan littafi na Fada'ilu Fatimatu Zahra salamullahi alaiha na al-imam lil-imam al-hafiz Abi Abdullah al-Hakim an-Naisaburi, wanda ya zo, wanda ya bar duniya, afwan, ya bar duniya shekara ta 405. Kuma wannan tahqiqin littafin shine, wanda ya tahqiqin littafin shine Ali Rida bin Abdullah bin Ali Rida. Wannan littafi mun zo da shi a lokutan baya.
Wanda dama kun yi bayanin shi wannan littafi.
Kusan farkon karatu mu sai da muka yi shimfiɗa mu har shi kan shi Hakimin Naisaburi, muka yi magana kan shi, wane ne shi.
Ƙwarai kuwa.
A cikin wannan littafi ya zo da wannan bawan Allah, shi ma ya zo da ruwayan nan ita ma dai daga Aisha ɗin, wanda yake tabbatar da cewa wannan magana ɗin ta siddiƙancin Aisha, siddiƙancin Sayyida Zahra salamullahi alaiha haka ne.
Sayyida Zahra.
Wannan ruwaya ɗin, kamar yadda muka karanta a baya a cikin wannan littafi wanda yake da shafi, a shafi na 117, yake cewa, sannan kuma hadisi a cikin wannan littafin, hadisi na 152, inda yake magana, yake cewa hadisi ne daga Aisha, ya ce qalat ma ra'aitu ahadan qattu kana asdaqa lahjatan min Fatima ghaira abiha, kana bainana shay'un faqultu ya Rasulallah salha fa innaha la takdhibu. In ji wa? In ji uwar muminai Aisha.
In ji Sayyida Aisha.
A wannan ruwaya din, in ka lura, ɗan bambancin ta da wadda muka kawo cikin Matalibul Aliya, ba ta kawo ba kawo wannan kana bainana ba, sai ta ce sai ruwaya wacce ta ce bainahuma, wanda wannan damirin kila shi ma zai dan iya rikitar da wani.
Na'am.
Za a iya cewa tsakaninta ko da manzan Allah mai damirin zuwa, amma ba zai yiwu a ce tsakaninta da manzan Allah Yawa, a nan kaga sai hadisin ya ƙara fitowa.
Da manzan Allah, Da manzon Allah ba, ƙwarai.
Aisha take magana cewa ban taɓa ganin mutum ba tun da nake. Wani irin mutum? Wanda yake asdaq, mafi gaskiya, wanda yake mai tsananin gaskiya ne da magana, wanda ya wuce Fatima in ka fidda mahaifinta salamullahi alaihima.
Na'am.
Wato Sayyida Zahra ta taka mataki na tsananin gaskiya wanda ba wanda yake kokwanto ko da abu ya haɗa shi tsakanin shi da ita, ba wanda ke kokwanton ya ce a tambaye ta, saboda bai da shakka da ita kan cewa za ta faɗi abin da ba shi ba. Duk abin da Sayyida Zahra salamullahi alaiha za ta faɗi gaskiya ne.
Ta faɗa. Na'am.
Sai take cewa, Aisha take cewa wani abu ya faru tsakaninta da Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Sai manzon Allah kila ya zo yana tambayar bahasin me ya faru, sai take cewa ka tambaye ta, saboda tabbas Zahra salamullahi alaiha ba ta ƙarya.
Masha Allah.
Tabbatata na siddiƙa, kamar yadda Allama Alusi ya kawo mu da kuma Allama Tabatabai yake cewa magana da siddiƙi zai fito dole ta kasance gaskiya ce. Ganin shi gaskiya ne, jin shi gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Zai taka, ya taka mataki wanda da ya wuce wannan zai faɗi annabta. To wannan shaida ce daga Aisha. Wannan bawan Allah shi marubucin wannan littafi, mai ta hakikin wannan littafi, duk da yake bakin bawahabi ne, amma saboda na sama da shi da suka tabbatar da hadisin, shi ma ya iya tabbatar da hadisin. A lamba da ya kawo nan yake cewa take lamba ta 4, a nan ƙarƙashi sai yake cewa hadisun sahihun. Ya ce wa qad taqaddama bi raqami 48, yake cewa wa sanadu
Ma sahih.
Shi ma sahihi.
Ta.
Shi ma sahihi. Kenan hadisi ingantacce, sanadin shi ingantacce.
Ingantacce. Ƙwarai.
Wannan in ji wa? In ji Malam Hakim.
Na'am.
Kuma sun inganta shi. Wannan Ali Rida ya kawo Wanda yake bawahabi ne.
Wanda yake bawahabiye ne.
Idan muka tafi a hadisi na gaba a cikin wannan littafi Al-Mustadrak ala Sahihaini, shi ma na Hafiz ne Annai Saburi, a cikin juzi'i na 3, a hadisi na 4775.
Na'am. Shi ma Mustadrak kenan.
Shi ma na abin na Hakim ne Saburi ne, wanda a cikin shafi na 119, inda yake cewa kanat Fatimatu ashbahu kalaman bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi ne shi ma ya ce an Aisha
Shi ma.
bintu Talha an ummil mu'minin ko Aisha, ya ce annaha qalat ma ra'aitu ahdan kana ashbahu kalaman wa hadithan min Fatima bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan Mala Anas, Sayyida Zahra ta kasance babu, wato kuma yadda yake magana cewa Aisha ta dai ƙara maimaitawa, can ta ce asdaku, nan kuma, nan ma kuma ya ce ta ce ma ra'aitu ahadan kana ashbahu kalaman wa hadithan.
Kalaman bi
Bata taba ganin wani mutum wanda ya kama da manzan Allah a wurin magana ba irin wa? Irin Fatima Zahra salamullahi alaiha.
Fatima.
Wannan yana tabbatar mana da wancan matsayi na Sayyida Zahra salamullahi alaiha da ta taka na siddiƙanci.
Gaskiya ne.
Sai ya kasance siddiƙancinta saboda tsabar kaiwa mataki na siddiƙanci, kamar yadda muka yi magana, siddiƙin lokacin Musa ya bayyana da siddiƙin lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wato ya bambanta kenan kuke so ku ce.
Ya bambanta. Sannan siddiƙin lokacin Annabi Isa ko waɗannan annabawa waɗanda suke annabawa ne ulul azm da aka yi magana, dukkan su wanda ya kasance siddiƙi ne a wannan lokacin dole ya kasance ya bambanta da siddiƙin da yake lokacin Zakariya, da siddiƙin lokacin da yake lokacin Yusuf, da siddiƙin lokacin Suleiman, da siddiƙin lokacin Lut, da Shu'aibu, da sauran annabawan Allah masu tsarki da girma da karama da ɗaukaka. To sai ya kasance ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha ana cewa babu wani mutum wanda ya taka matsayi Ko ba a taɓa ganin wani mutum wanda yake magana, magana shi ta yi kama da annabi ba, babu irin ta Sai Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Sayyida Zahra.
Saboda mi? Saboda Zahra salamullahi alaiha ta taka matsayi na siddiƙanci, kuma ta kasance siddiƙiya ce a lokacin khatamul anbiya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Al-mursalin sallallahu alaihi wasallam. Na'am, da kyau.
Wannan a cikin al-Mustadrak kenan.
Mhm.
Shi ma kuma ya ce mi?
Mm.
Sai ke cewa hadha hadisun
Mm.
sahihun ala sharti shaykhaini walam yukhrijahu.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kakakaf Bukhari da Muslim za ka samu wannan ko ba za ka samu ba?
Mm. Ba za ka samu ba.
Me yasa? Saboda ya saba ma wancan layin na Banu Umayya,
Mm. Wanda suke wa hidima.
layin da suke an so kwangila a kan shi, layin da suke ma aiki domin saukar da kima da daraja ta gidan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Mm. Mm.
Wannan hadisin ya saba ma wancan layin.
Mm. Mhm.
Banu Umayya ba za su yadda da wannan hadisin ba, ba su yadda da shi ba, ba su karɓe shi ba.
Mm. Mhm.
Don haka yaransu da dukkan waɗanda za su biyo a bisa wannan turba tasu, ko su ci kuɗinsu,
Mm. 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 Mm.
ko su ci kuɗinsu, ko su yi amfani da wasu dukiyoyi wanda za a ba su mukamai,
Mm. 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 Ƙwarai kuwa. Mm.
ko ma wace irin hanya ce, ko ma dai mi za a ba su, ko da ko kuɗin nan za a ba su da niyyar an ba gwamnati ce ta ba da a sai makamai,
Mm. Kuma dai me za a ba mutum? Mm. Mm. Mm.
cikin wannan na makaman a tsakuro a ba su,
A ba su. Mm. Ko da irin wannan.
ko da irin wannan kuɗin ne, to
Mm. Ba za su yarda da irin wannan ruwayar ba.
ba za su yarda da wannan ruwayar ba.
Mm. Mm.
Saboda mi?
Mm.
Saboda ya saba ma iyayen gidansu.
Mm.
An san wannan hadisin a wurinsu yana ƙara tabbatar da wace ce Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, menene matsayinta, menene kimata.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Salamu alaikum. Mm. Mm.
Don haka di sharaɗin da Bukhari da Muslim yake yi wurin ansar hadisi, wannan hadisi ya cika shi, amma ba su ansa ba.
Mm. Ya cika. Mm. Mm.
Saboda wannan ittijahin na Banu Umayya,
Mm.
wannan itaciya mal'uniya da manzon Allah ya kira su, waɗannan da ba su da rabon duniya bale na lahira.
Mm. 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 Mm.
Ila wani yana ce mana sun yi mulki ai sun samu rabonsu, ba su yi shi cikin jin daɗi ba.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Saboda mulki ne wanda suka yi shi cikin sheƙar da jinanin mutane.
Mm. Mm.
Mulki ne wanda inda ba da ƙarfin takobi ba da sheƙar da jinanin mutane ba za su iya yin shi ba.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Da ƙarfin makami, da ƙarfin dukiya, da satar baitulmalin al'umma mulkin nasu iya tabbata.
Mm. Mm. Dama kuma irin wannan mulkin bai dawwama dama.
Irin kuma wannan mulkin ba zai dawwama ba.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa.
Shi yasa har yanzu ga sunan masu bin bisa wannan turba tasu, duk inda suka fada a cikin mulki, to wannan gwamnatin ta gama lalacewa.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa. Indai suka fara sheƙar da jinanan al'umma.
In dai suka shiga, duk inda bawahabi yake wanda ke bin layin Banu Umayya, da ya fada cikin kuwa, daula, hukuma, to ƙoƙari yake ya amfani da wannan layin na Banu Umayya wurin sheƙar da jinin wanda ya saba matafiyar shi,
Mm. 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 Daula. Mm. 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 Ƙwarai kuwa. Mm. Mm. Mhm. Wanda bai yarda da kiran aƙidar shi ba.
wanda bai yadda da irin tafiyar shi da aƙidar shi ba, ba zai yarda da shi ba.
Mm. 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 Mm.
Dole suke amfani da, saboda sun san idan aka tafi salin alin al'umma za su ci gaba da fahimtar abin da ake ce ma gaskiya.
Mm. Mm. Ahlul Baiti. Mm. Da kyau. Alhamdulillah. Akwai wasu akwai wasu malaman?
Wannan ta wannan gefen akwai Malam Anas.
Na'am, to bismillah.
Wannan kuma shi ma dai
Mm.
gashi Subulal Huda ko war Rashad fi sirati khairul ibad ko lil Imam Muhammad Yusuf As-Salih Ash-Shami al-Mutawaffa shekara ta 942 yawan duniya,
Mhm. Mhm. Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mhm.
juz'i na 11,
Mm.
Kuma wanda ya ta haƙiƙin shi yayi shine a Sheikh Abdul Mu'iz Abdul Hamid Al-Jazar, kuma Alƙahira a nan aka buga littafin.
Na'am.
A shekara wannan an buga shi a shekara ta
95.
1995, wanda kuma ya abin nan miladi kenan.
Na'am.
Wannan kuma kamari shine ya kasance 1416.
Na'am.
A cikin wannan littafi, a wannan mujalladi na 11, shi ma ya kawo inda za ka gane al'amarin nan ba wasa ba ne, abin da ya shafi kima na iyalan gidan manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Yake cewa a cikin wannan shafi na 490, shafi na 490, yake cewa na 10, fi annaha asdaqun nasi lahjatan.
Na'am.
Yake cewa shi ma dai hadisi ne, yake cewa wa ruwaya Abu Ya'la bi rijalin sahihin an Aisha, ya ce annaha qalat ma ra'aytu ahadan qattu asdaqa min Fatimata radiyallahu ta'ala anha illa an yakuna alladhi waladaha.
Walada. Masha Allah.
Shaida ta ƙarshe wadda mutum zai iya samu yau a ce daga shi in da ya magana, to in ba ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam ba wanda za ka iya gwama magana shi da shi Wurin gaskiya.
Wajen gaskiya.
To waɗannan hadisai da muke karantawa, waɗanda suka fito dukkansu daga makaranta ta sunna,
Ƙwarai kuwa. Ba ta wahabiyawa ba.
Ba wahabiyanci ba, suna tabbatar mana da mi da abin da Alƙur'ani ya tabbatar mana na matsayi na Maryam salamullahi alaiha. Wannan idan muka tafi masadar suna da yawa, amma bari mu ƙara guda ɗaya. Yake cewa wannan a cikin wannan littafi The Khairul Uqba fi Manaqibi Dhawil Qurba min masadiri kutubi ahli sunna.
Na'am.
Wannan littafin wa Abdullahi Tabari shi ya buga shi.
Na'am.
Wannan mujalladi na 1 shi ma ya kawo wannan dai ruwaya ɗin.
Na'am. Na'am.
A nan cikin mujalladi na 1 a shafi na 196 yake cewa zikiru ma ja'a annaha asdaqu nasi lahjatan. Yace daga Aisha dai shi ma.
Shi ma.
Duka kaga waɗannan ruwayoyin duk masu kawo su daga Ummul Mu'minin Aisha.
Ƙwarai kuwa.
Yake cewa qalat ma ra'aitu ahdan kana asdaqa lahjatan min Fatimata illa an yakuna alladhi waladaha. In jiwa sannan nan ƙasa yaka kawo littattafan da suka kawo wannan.
Na'am.
Shi ma dai ya ƙara tabbatar mana da cewa mi manzan Allah, wai Aisha tana magana cewa ba ta taɓa ganin mutum ɗaya ba tal a duniyan nan wanda yake tabbatar mata, wanda yake da gaskiya, wanda yake kama da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam a magana da gaskiya irin Zahra salamullahi alaiha.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu da kyau.
Wannan a cikin wannan littafi kenan wanda aka kawo dangane da wannan ruwaya ɗin ta abin da ya shafi siddiƙancin Zahra salamullahi alaiha.
Siddiƙanci ita sai da Na'am.
To a nan Malam Anas, kafin mu tafi hutu ɗin, za mu ga cewa muna da dalilai guda biyu wanda suka tabbatar mana da siddiƙancin Zahra ko Fatima salamullahi alaiha.
Na'am.
Dalili na farko shine mi? Alƙur'ani.
Alƙur'ani mai girma.
Alƙur'ani mai girma ya tabbatar mana da siddiƙancin Zahra salamullahi alaiha.
Salamu
Dalili na biyu kuma shine mi? Nusus na ruwaya da muke da shi wanda ba ɗaya ba, ba biyu ba, wanda ya fito na magana cewa Zahra salamullahi alaiha siddiƙiya ce.
Wanda ba ɗaya ba, ba biyu ba. Na'am. To da kyau, to da kyau, akramakallah. Za mu je hutu insha Allah, mu dawo sai mu zo mu ɗora. Masu kallon mu, za mu ɗan je kaɗan mu dawo wannan hutu na gajeren zango.
Saboda haka ku kasance tare da mu don jin yadda za ta kasance tare da malam a cikin wannan shiri na Siddiƙacin Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Sannu jikan ma'aiki.